Miƙewa Imad ya ce zan tafi, ina da ayyuka gaba. Kafin ya kai waje ya tsinkayi Daddy yana cewa, amma ka sani ko da wasa na ji wani abu bayan zamanta a matsayin 'yar riƙo, ranar za ka gane ba ka da wayo kuma ba ka san kanka ba. Ranar zan nuna maka wani ɓangare nawa, saboda haka ka kiyaye. Wani irin murmushi Imad ya sannan ya fice daga falon. Daddy ne ya kalli Jawad ya ce tashi ku tafi kaji, kar ka damu. Kamar yadda na faɗa maka Fatima matarka ce insha Allah. Murmushi ya ce to Daddy, na gode sosai, Allah ya ƙara girma. Amin ya ce sannan ya miƙe yana kallon Aira wacce ta cika ta batse ya ce tashi mu je. Miƙewa ta yi ko sallama ba ta yi musu ba ta fice daga falon. Sai da ya yi wa su Momi sallama sannan ya fita shi ma. Murmushi Uncle Muktar ya ce Allah ya nuna mana wannan rana. Murmushi shi ma Uncle Kabir ya ce ai kam rana akwai kallo, duk da na san babu lallai ma su rabu. Miƙewa Daddy ya ce kamar sun rabu sun gama, sai dai idan ba na raye, amma sai Imad ya saki yarinyar nan. Shiru suka yi jin ya yi magana mai martaba ya miƙe ya ce zan koma, Allah ya tsare hanya. Ok Daddy ya ce sannan suka tashi kowa ya tafi. Daddy ya kalli Momi wacce ta dawo da raka su Fulani ya ce je ki kira min Fatum. To ta ce sannan ta juya ta fita. Cikin yanayi na mutuwa jiki Daddy ya fara cewa Fatima, zan bar garin nan ranar Juma'a kuma na so a ce tare za mu tafi. Sai dai ke kina da makaranta kuma ba na son karatunki ya tsaya. Tun da har kin zo gangara, saboda haka za ki zauna gidan Imad har zuwa sanda za ki kammala karatunki, daga nan ki dawo wajena mu ci gaba da rayuwa. Hankali tashe Fatima ta ɗago idanunta ta kalli Daddy, lokaci ɗaya hawaye ya gama wanke kyakkyawar fuskarta. Bakinta na rawa ta ce Daddy, don Allah ka bar ni a nan gidan, zan zauna ni kaɗai ko gidan Yaya Jawad. Ka ji Daddy? Yadda ta yi maganar dole ta baka tausayi, hakan ya sa Daddy ya taso zaune ya zauna gefenta ya kamo hannunta cikin nasa ya ce Fatim, ki yi haƙuri kin ji, ki ɗauki Imad a matsayin yayanki. Na tabbata zai kula da ke ko da kuwa ba kwa yin shiri. Ba zai yiwu ki zauna gidan Jawad ba ne, don can za ki zauna. Sannan ba na son zamanki a fada, shi ya sa ban ce Muhammad ya tafi da ke ba. Ki yi haƙuri, zaman wata 3 kawai za ki yi, daga nan za ki dawo kuwa. Imad ba zai cutar da ke ba muddin ba ki saɓa masa ba kin ji. Cikin kuka ta riƙe hannun Daddy ta ce Daddy, wallahi tsoronsa nake ji, don Allah kar ka bar ni a wajensa, wayyo Daddy. Rungume ta Daddy ya hankali yake faɗa mata kalamai masu kwantar da hankali wanda duk suka sake saka jikinta ya yi sanyi. Sai da ya ga ta yi shiru gaba ɗaya sannan ya ɗago fuskarta ya goge mata hawaye ya ce kar ki damu kin ji, zan dinga kiran ki mu gaisa kuma Imad zai dinga kawo ki lokaci zuwa lokaci, saboda haka kar ki damu kin ji dear. Jinjina kai ta ya shafa kanta ya ce good girl, Allah ya yi miki albarka. A hankali ta ce amin Daddy. Miƙewa ta yi Momi ta ce ki je ki shirya, zuwa anjima za mu je supermarket sai a siya miki abin buƙata ko? To kawai Fatima ta ce sannan ta shige ciki. Zama Momi ta yi tana kallon mijin nata ta ce wallahi ina tausayinta. Kallonta Daddy ya yi ya ce a kan me kuma? Numfasawa ta yi ta ce ba ta saba da Imad ba, kuma ka san Imad ko mutum ya saba da shi to fa yana da wahalar sabo. Sannan ga shi ita kanta matar tasa ba wani alaƙa ce mai kyau tsakaninsu ba, ka ga kuwa kullum za ta kasance ita kaɗai. Tashi Daddy ya ce babu wata mafitar ne sai wannan, dole hakan za a yi. Allah ya rufa mana asiri. Amin ta ce. Amin ya ce sannan ya yi waje. Tunda ta shiga ɗakin take kuka ba ta taɓa jin kewar iyayenta irin na wannan ranar ba. Tabbas da suna da kusa da ita da makamancin wannan abun ba zai faru da ita ba. Da yanzu tana wajen iyayenta suna rayuwa cike da farin ciki Kamar yadda suka saba kowane lokaci. Allah sarki rayuwa. Ba ta da tabbas ko kaɗan, ba ta taɓa tunanin rayuwarta za ta juye haka ba. Sai ga shi cikin 'yan watanni komai ya koma ƙasa a sama. Ta san zamanta a gidan Imad tamkar ƙarewar farin cikinta ne, domin ko kaɗan baya ƙaunarta. Wanda take sa ran farin ciki daga gare shi Yaya Jawad ne, kuma ga shi ya juya mata baya. Hakan ta yi ta sake-sakenta har aka yi sallar azahar, sannan ta tashi ta shige toilet don shiryawa kamar yadda Momi ta ce. Hakan ya kasance. Ƙarfe 5 suka isa supermarket ɗin. Siyayya sosai suka yi. Fatima tana tsaye wajen ɗaukan chocolate saboda ƙaunarta da ita, kamar daga sama ta ji ya ce, "Ni ma ki siya mun mana." A ɗan firgice ta juyo, idanunta suka sauka kan Kamal wanda yake kallonta da murmushi a fuskarsa. Sunkuyar da kanta ta yi, ya ce, "Sannu, ya kike kwana biyu?" Kallonsa ta yi amma ba ta ce komai ba. Ya sake cewa, "Ki yi haƙuri, ranar na saka an yi miki faɗa, na sani ko? To ki yi haƙuri kin ji?" Sai a sannan ta ce, "Babu komai." Murmushi ya ce, "Me za ki siya?" Kamar ba za ta yi magana ba, sai kuma ta ce, "Chocolate zan ɗauka." Ya ce, "Zan iya taimaka miki?" Shiru ta ba ta ce komai ba, ya fara zaɓar mata chocolate ɗin masu matuƙar tsada, ita kuwa Fattum tsayawa ta yi tana kallon ikon Allah. Juyowa ya suka haɗa ido ta tuntsire da dariya. Tsayawa ya yana kallon ta, ganin yadda dariya ta yi matuƙar yi, tabbas Fatima kyakkyawa ce ajin farko. Murmushinsa mai kyau yayi ya ce, "Me yake yi wa dariya?" Ta ce, "Wannan kayan na waye?" Waro idanunsa ya ce, "Naki ne mana Fatima." Da sauri ta ce, "A ina ka san sunana?" Dariya Kamal yayi ya ce, "Na ji yayanki ya faɗa ran nan." Jinjina kai ta sannan ta bar wajen, hakan ya sa shi ma ya bi bayanta. "Me yasa kake bi na? Ni da momi na muka zo fa." Kalle-kalle ya shiga yi ya ce, "Tana ina? Mu gaisa please." Sakar baki Fattum ta yi tana kallon ikon Allah, ganin da gaske momi ɗin yake nema su gaisa. Haɗe rai ta yi tana kallon sa ta ce, "Ni kam please ba na son abin kunya, sai an jima." Gaba ta yi saurin biyo ta, hakan ya sa ta ƙara tsayawa, ya ce, "Chocolate ɗin naki fa?" "Ba na so, ni wanda na ɗauka sun ishe ni." Girgiza kai ya yi ya ce, "Ko ki karɓa ko kuma na je har inda mominki take na baki a gabanta, sai ki zaɓa." Fattum ji ta yi kamar an ɗora ta ɗora hannu a ka ta fashe da kuka, amma babu damar hakan ya sa ta ce, "Don Allah idan ba so kake raina ya ɓaci ba ka yi tafiyarka." Murmushi ya yi ya ce, "Ki karɓa, shi ne kawai zai cece ki." Dafe kanta ta yi ta ce a shagwaɓe, "Idan momi ta zo wajen nan, kai da Allah wallahi." Dariya Kamal ya yi ya ce, "Kin shirya karɓa?" Ganin da gaske ba rabuwa zai yi da ita ba ya sa ta gyaɗa mishi kai, a hankali ya yi murmushi ya ce, "Good girl." Sai da ya biya kuɗin sannan ya koma ya ci gaba da ɗaukan abin da ya kawo shi, ita kuma ta koma inda momi take tsaye. Sai gab da magariba sannan suka baro supermarket ɗin domin sun gaji saboda yawo, har suka zo gida babu wanda ya ce komai don duk sun yi laushi. Sosai Fatima ta yi mamakin irin kayan da momi ta siya mata, don ita ba ta ɗauka sun kai haka yawa ba, kaya ne irin na zamani da kuma na daban. Kana ganin ka san kuɗaɗe aka sa aka siyo su, duk yawancin ƙananun kaya ne sai abaya, sai kuma kayan gargajiya kaɗan. Sai da ta gama ganin kayan sannan ta mayar ta ajiye, ita kuma ta fito don zuwa wajen momi. Banda ƙamshi babu abin da falon yake yi, ko'ina a tsaftace. Zama ta yi a kan royal cushion ɗin da ke zagaye da falon, ta lumshe idanunta a hankali, wata nutsuwa ke saukar mata. Cikin wani babban gida wanda ya kasance babu lambu ko'ina, iska mai daɗi ke kaɗawa, wasu irin kyawawan furanni ke zubowa kamar irin a fim ɗin nan. Da sauri Fatima ta tafi wajen abanta wanda yake kallonta yana sakar mata murmushi.
Faɗawa jikinsa ta yi ta fashe da kuka, cikin shagwaɓa take cewa, "Abba na, me yasa ka tafi ka bar ni? Bana jin daɗi Abba na, gashi Ammi ma ta yi tafiyarta, sai ni kaɗai bani da kowa Abba na, don Allah ka dawo ka ji." Shafa fuskar ta Abba ya ce, "Fatimatu na rigima, ki yi haƙuri kin ji, tabbas akwai ƙalubale sosai a rayuwarki, amma ina so ki kasance mai juriya a kowane irin hali da kika tsinci kanki a ciki. Kada ki yi ƙasa a gwiwa, ki zama mai jin magana Fatima, domin shi ne farkon abin da zai haddasa miki matsala cikin rayuwarki idan kina rashin ji. Ki daina rashin jin magana, ko me ya faru wata rana zai yi ƙarshe, kuma ke ce wacce za ki ci riba. Ki ƙara haƙuri a kan wanda kike da shi Fatima. Komai ya yi farko zai yi ƙarshe." Ta ce, "Abba na, kada ka ce haka, please ka dawo wajena don Allah Abba." Da mamaki Momi take kallonta ta ce, "Fatum, ke da wa?" A firgice ta buɗe idanunta tana zazzare su. Kallonta Momi ta yi ganin yadda take haɗa gumi duk da esin da ke faman aiki cikin falo. Ita kuwa Fatima ta kasa gane abin da yake shirin faruwa da ita, ashe dama mafarki take yi, ba gaskiya ba ne? Da gaske Abba ya mutu kuma ba zai dawo ba? Mene ne abin da Abba ke ƙoƙarin faɗa mata? Rasa abin da za ta yi ya sa kawai ta fashe da kuka tana riƙe kanta wanda take jin yana mata wani irin ciwo.